1447, daidai da 27 ga watan Fabrairu, miladiya 2020. A yau za mu ci gaba da
26 da 26.
Da 26 miladiya. Karatun mu ne zai ci gaba kamar yadda aka saba cikin suratul Isra'i, sura ta 80, wanda zai zanto mana yawan Qur'ani mai girma sai ke Abdul Abbas shi ne Sheikh da kuma Sheikh na Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, wanda zai mata fassara cikin harshen Hausa Sheikh Dr. Bashir bin Sheikh Ayat Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakallahu bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبي أكثر الناس إلا كفورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبي أكثر الناس إلا كفورا. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya kalubalanci duk duniya tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da Qurayshawa da dukkan Larabawa da ma dukkan wani wanda yake da'awar bai yarda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, cewa da mutane da aljanu za su taru ba za su iya ƙirƙiro wani abu mai kama da Ƙur'ani ba, ko da za su taimaki juna. Wato kamar yadda na faɗa a karatun da ya gabata na jiya, ɗan adam yana iya yin keke, yana iya yin mota. Keke watakila a maimakon a hau jaki a hau keke, maimakon a hau doki a hau mota, maimakon a hau wani abin hawa mai nisa a hau jirgin sama. Watakila ba a ga jirgin sama ya fi raƙumi gudu. Watakila ɗan adam ya keta duniyar wata, ya je sararin samaniya. Ɗan adam in an ƙera mutum, watakila yana iya robot, yana iya zamani AI ɗin, artificial intelligence da robotics, yana iya ƙera wata halitta mai ƙwaƙwalwa ta riƙa yin abu kamar na mutane, watakila ma ta yi abin da mutum ba zai iya ba. Waɗannan abin da za ɗan adam ke iya kwaikwayon su duka sunansu halitta, sunansu halitta. Allah ya ba wa ƙwaƙwalwar ɗan adam hikima da basira ya ƙirƙiro wani abu, ya kwaikwayi wanda ya gani a ƙasa, ya ƙirƙiro wani abu mai ƙwaƙwalwa, wataƙila ƙwaƙwalwar ma ya bayyana kamar ya fi na mutum misali. Amma shi Alƙur'ani ba halitta ba ne, shi yasa ba za a iya kwaikwayonsa ba. Kaga an kwaikwayi mutum, an yi robot ko? Kuma robot ɗin nan akan ba shi umarni ya yi, akan sa shi aiki ya yi, kuma yakan yi tunani, a sa masa ƙwaƙwalwa da tunani da komai. Wataƙila in ya tashi wani aikin ma ya fi na mutum iyawa. Amma shi Ƙur'ani abin za ka ƙalubalci duk duniya inda wani garin ƙirƙira ya ƙirƙiri wani abu kamar littafi ke Ƙur'ani, ɗan adam zuwa duniyar wata ya fi masa sauƙi. Ƙirƙiran komai kai ƙirƙiran wata duniya mai kama da wannan ma ya fi masa sauƙi akan yin Ƙur'ani, saboda waɗancan duka sunansu halittu. Amma shi Ƙur'ani ba halittar Allah ba ne, sifan Allah ne. Wa ya isa ya kwaikwayi sifar Allah in ba Allah ne da sifansa ba? Babu. Wannan yasa Ƙur'ani ba zai kwaikwayi ba. Lokacin da yake rabawa annabawa mu'jizozi, ya ba wa Annabi Nuhu jirgin ruwa, ya ba wa Annabi Salihu taguwa, ya.
Ya ba Annabi Musa sanda, ya ba Annabi Isa raya matattu, ya ba shi da sauransu. Duka waɗannan mu'jizozi a cikinsu babu sifar Allah, duk halittar Allah. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce kai ba zan baka mu'jiza wato irin na sauran annaba ɗan uwanka ba, ina ba su halittu, kai sifa ta zan ɗauka in baka a matsayin mu'jiza, shine Alƙur'ani. Da haka da shi za ka ƙalubalanci duk duniya. Shi yasa sauran mu'jizozin annabawan duk yau ba za ka ga su ba. Ba za ka ga jirgin Annabi Nuhu ba, ba za ka ga sanda Annabi Musa ba, ba za ka ga taguwa Annabi Salihu a yanzu ba, ba za ka ga sauran wannan duka ba. Duk tsuntsayen da Annabi Isa ya raya sun sake mutuwa. Amma in ka ce ina mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a yau kar ka da kura kai za a ɗauko maka Qur'ani a ce gashi. Ƙalubale ne har gobe, wani ba zai iya irinsa ba. Walaqad haqiqa sarrafna lin-nasi, mun yi mutane bayani filla filla, fi hadha alqur'ani, a cikin wannan alqur'ani, min kulli masalin, na kowane irin misali, ba wanda misalin da ba buga muka ba mutane, muka mutane bayani ba. Fa dai aksarun nasi, sai dai kash yawancin mutane sun ƙi, illa kufuran, sai dai su kafirce, su ƙi karɓan wannan sako na wahayi na alqur'ani. Idan ka kasa mutanen duniya a yau, ana maganan ɗan adam a duniya sun kai miliyan 8. Musulmi a ciki ba su wuce miliyan, a sun kai miliyan 8,000, biliyan 8, miliyan 8,000 da ya ɗoriya. Musulmi a ciki ba su wuce miliyan 2,000 da ɗan ɗoriya ba, ba su wuce haka ba. To kaga kuwa in kace miliyan 6,000 ko kusa da haka duka ba musulmi ba ne, lalle kaga fa ba aksarun nasi illa kufura. Yawanci mutane sun ƙi karɓar wannan aika, sun zaɓi sai dai su kafirce.
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوءا.
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوءا. وقالوا su waɗannan kafiran Makka, ya Rasulullahi, sun ƙalubalance ka. Wannan aya ta sauko lokacin da manyan kafiran su Umayyatu ibn Khalaf, su Utbatu ibn Rabi'a, su Shaybatu ibn Rabi'a da su Nadr ibn al-Harith su Abu Jahal suka taru suka aika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zo muna da magana da kai. Ya tura tambaya menene, suka ce ka zo dai yana so mu magana da kai. To shi ko cikin kwaɗayi, wataƙila in ya je ya tattauna da su su musulunta, sai ya je. To shine suke lissafa masa waɗannan sharuɗa: in kana so mu bi ka, ga sharaɗi. Lan nu'mina laka, har abada ba za mu yi imani da kai ba, hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a. Nan za su lissafa waɗansu abubuwa na ban mamaki da sai in an musu ne wasu musulunta. Da wannan suka fara: ba za mu yi imani da kai ba har sai ka keta mana min al-ardi, a nan cikin garin Makka a ƙasa, ka keta mana yambu'an, wato ƙorama na ruwa mai yawa wanda zai riƙa kulkulowa, tunda dama nan garin Makka ba mu da ruwa, wuri ne fako, ruwa na da wahalar samu. In mu ga ruwa yana malmala, mu ga idaniyar ruwa mai ruwa da yawa yana zubowa, inda ruwa ke kulkulowa da yawa, yambu jaminsa yana wato inda ruwa ke kulkulowa da yawa.
أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا.
أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا. أو تكون لك جنة من نخيل, ko kuma a'a, ba kawai wai ka keta mana ruwa, wato ka mana idaniyar ruwa a garin nan mu ga ruwa na kulkula ba. A'a, aw takuna laka jannatun min nakhil, ko ya zama Allah ya baka wata gona ta dabinai, wa inabin, da inabi, fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira. A tsakiyar gonar kuma mu ga ka keta Magudanar ruwa suna gudana, suna shayar da gonar. Tunda nan garin Makka ba a samun damana akai akai, to kai ka keta hanyoyin ruwa wanda su riƙa bi a cikin gonar naka. Duk waɗannan abubuwan da suka lissafa, abun mamaki har da na gaba da za a faɗi yau, in ka je Makka za ka same su. Da suka ce lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'an, ban ga gari yau a duniya da yake da yawan famfunan ruwa kamar garin Makka ba. Gefen harami, duk inda suka kalubalanci Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu kana buɗe kan famfo ruwan Zamzam ke zuba. Duk inda ka buɗe kan famfo a gindin Ka'aba ko a cikin harami, ga jarkoki na ruwa, kana buɗewa kofi kawai za ka sa ka tari ruwan ka sha. Kuma duk kwaɗayinka, duk haɗamanka da shan Zamzam, baka saka ƙarar da shi ba. Kaga hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'an ya tabbata, gashi ƙuruƙuru ruwan ya ƙi ƙare. Kuma sannan gidajen kama ruwa da ke kewaye da haram, hammamat da ke kewaye da haramin Makka, wanda kawunan famfo, duk wanda da ka buɗe dubban kawunan famfo ne, dukkan famfo da ka buɗe ba ka ji ƙwaf wai ruwa ya ƙare ba. Saboda mu sun kalubalanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'an, gashi ya zama babu inda ruwa zai kafewa kamar a inda suka kalubalanci shi, a daidai filin wurin Allah ya fitar da kawunan famfo. Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin, kuma ya zama kana da gona na inabi, na dabino da inabi. Yau in ka je, sabon dabino fil, bai da damina, bai da rani, bai da lokacin hunturu, bai da bazara, za ka gan shi sabo fil, ɗanye, nunanne, mai kyau, fresh dabino za ka gan shi da inabi a kowane lokaci, bai da season, ba season inda ba ka samu waɗannan 'ya'yan itace da ma mangoro da ayaba da kowane abu kake son ci. Ba garin da zaka je ka ga 'ya'yan itace a zube a bakin hanya kamar a inda suka kalubalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dai mun Allah ya ba su amsa a aikace. Yanzu za a taso su sai kayan marmari ya gamshe su, sai sun kasa cinyewa. Ruwa a gefen harami inda suka kalubalance su kuma sai sun kasa shanye ruwan. Abinda kawai suka lissafa a wannan ƙalubale na ayoyin Allah bai yi ba shi na halakarwa. Da yake halakarwa ne kamar yadda ayar gaba za ta faɗa, to wannan ne ko Allah bai ba saboda rahama. Aw tusqita sama.
أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا.
Aw tusqita samaa kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal malaikati qabila. Aw tusqita samaa, ko ka faɗo mana da sama kamar yadda kake ja mana kunne a cikin suratul Sabai, kana ta in ya sha in na sha nuskit, yana cewa in ya sha yusqit alaikum sama aw naksif bikum al-arda, wato yana cewa in mun ga dama sai mu saukar muku da sama, ko kuma mu kisfe ku da ƙasa, kama za'amta alaina, kamar da ke ja mana kunne cewa za ka iya kifo mana, za ka Allah zai iya kifar mana da sama in ba mu imani ba, ko kuma ƙasa za ta kisfe ta haɗiye mu, kama za'amta alaina kisafan, wato yankin sama ya faɗo a kanmu ya halaka mu. Kisafan aw zama kama za'amta alaina kisafan, wato Nafi'ul Madani da Abdullahi ibn Amir da Asim ibn Abin Najud al-Kufi suna karanta kisafan da fataha a su. Ragowar kuma su Ibn Kasir al-Makki da su Abu Amr ibn al-Ala da Hamza da Kisai suna karanta kisfan da ɗauri a kansu, kisafan. Auta ce kula da mala'iku su mai su shaida shi annabi ne. Me ya hana Allah ma mu gan shi kuru-kuru ce Muhammadu manzo na ne shi, ni na aiko muku shi? To irin wannan ƙalubale Qur'ani ya ambace shi da dama cikin suratul Furqan, har yanzu suna cewa ma li hadha rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq wa la unzila alayhi malakun fayakuna ma'ahu nazira aw yulqa ilayhi kanzun aw takuna jannatun ya'kulu minha. Kaga sun faɗi aw takuna lahu jannatun aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha. Ai ko gwamnati ta ɗau ma'aikaci takan masa albashi, ya Allah zai turo ka annabi Amma ka riƙa zuwa kasuwa kana neman abinci tare da mu. Kamata ya yi mu gaya maka wata gona inda za ka riƙa cin abinci a ciki, ko ya maka wata taska ta dukiya wanda a ciki kake riƙe kanka.
أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Aw yakuna laka baytun min zukhrufi aw tarqi fi samai wa lan nu'mina liruqiyyika. Kai ma kana gina irin wannan ɗakuna, kamata mu ga ɗakin ka na gwal Allah ya gina maka. Aw tarqa fi samai, ko kuma ka hau sama muna ganin kuru-kuru. A walan nu'mina liruqiyika, ko kuma mun ka hau ɗin fa ba za mu taɓa yarda wannan ba rufa irin ba ne, ba za mu taɓa yarda ba. Su suka ce a hau saman fa, ya amma tun kan ya hau sun ce ko ka hau ɗin ma muna gani ba za mu yarda ba. To ya kuke so? Hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, sai ka zo man da rubutaccen takarda, littafi daga wurin Allah da sunayenmu kowa. Ga wasiƙa daga Allah zuwa Utbatun Rabi'a, ga wasiƙa daga Allah zuwa Shaibatun Rabi'a, ga wasiƙa daga Allah zuwa Walid dan Utba, ga wasiƙa daga Allah zuwa Ubay ibn Khalaf, ga wasiƙa daga Allah zuwa Umayyah ibn Khalaf, ga wasiƙa daga Allah zuwa Uqbatun Abi Mu'ayth. Duka manyan garin nan kowa wasiƙa. Bal yuridu kullum minhum an yuta sufan munashshara. Kowanne a cikin su so yake wasiƙa ce adireshin ɗinsa, a ce daga Allah zuwa wani, ga Muhammadu manzo na ne, ni na aiko zuwa gare ka, karɓa. To in ya da wasiƙar suka ce ba su yadda, suka ce nan ma ba su karɓa ba. Ai ayoyin suratul Hijri sun faɗa ko an zo da shi ma ba za su karɓa ba. Walau fatana alaihim baban min as-sama'i fa zallu fi ya'rujun laqalu inna ma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun masurun. Ba wai ya Rasulullahi kai ka hau sama ba, ko ƙofan sama muka buɗe muka musu izini su da kansu su hau, ba kai ka hau ba. Su suna arnan ma a buɗe su hau sama, su je har sama ta bakwai, su je al'arshi su sauko, cewa za su yi wallahi fa'ido aka ba. Laqalu innama sukkirat absaruna, rufa ido aka mana kai, bal nani qaumun masurun. Wannan tsari ma aka yi ban wasa an kai, ban san ba inda aka yi. To kaga kenan walan nu'mina li ruqika, ba za mu yarda da hawanka ba, hatta tunazzila alaina, har sai ka sauko mana da kitaban, littafi, naqra'u, muna karantawa, wanda yake address to us by the Almighty, daga wurin Allah. Ya zama Allah ke address din mu a littafin da wasiƙa da sunayen mu, to nan ne kai za mu karɓa. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Me matsalan ku ne? Ai tsarki ya tabbata ga Ubangiji na. Shin na taɓa muku da'awa cewa ni na aiko kaina? Ai na gaya muku Allah ne aiko ni, ai ni mutum ne manzo, don haka umarnin Allah kawai nake bi, ya ce in isar muku da sako, kuma na isar, iya nawa kenan. Hal kuntu bi ma'ana ma kuntu illa basharar rasula. To cewa annabi ya gaya musu illa basharar rasulan, wannan duka manzanni sun faɗa. Inna qalu inna illa basharun mislukum walakin Allah yamunnu ala man qalat rusulun inna illa basharun mislukum walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi wa ma kana la an natiyakum bi sultanin illa bi idhnillah. Bima'ana ma nahnu illa basharun mislukum, mu mutane ne kaman ku. Amma da kafirai suka ce musu qalat rusulun abillahi shar fatir sa'id ne yafiyakum izinu bika wa ila ajalin musamma qalu in antum illa basharun misluna turiduna an tasudduna amma kana yabudu aba'una fatuna bi sultanin mubin. Ku ba waɗansu ba ne face mutane irin mu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya ce musu hal kuntu illa basharan rasula.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. Ba abin da ya hana mutane su imani tun farkon turo manzanni, tun zamanin Annabi Nuhu alaihi salam, face wannan matsalar kullum da ita suke hujja. Da Annabi Nuhu ya isar wa mutanensa sako, daga nasar nuhan ila qaumi inni lakum nazirun mubin, alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum azab yawmin alim. Qala al-malu alladhina kafaru ma naraka illa basharan mislana wa ma naraka ittaba'aka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'i wa ma nara lakum alaina min fadl bal nadhunnukum kadhibin. Suka ce masa, ai mu abin da muka gani a gaban mu ba ma ganin ka face mutum kamar mu, dan adam irin mu, wanda yake cin abinci, yake shan ruwa, yake zuwa neman abinci kamar yadda muke zuwa, kuma ka ce Allah ya aiko ka. Haka suka gaya mana su, ma haza illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaikum walau sha Allah la anzala mala'ikatan ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin. Kai mutum ne kamar mu, waɗanda suka ji ka kan ma sun gaza mu, gara kai ma mutum ne kamar mu, amma su kam araziluna, ƙasƙantattun cikinmu ne da suka fi ƙasƙanci, domin arzal af'al tabdilin ne na razil. Razil ƙasƙantacce, arzal wanda fi ƙasƙanci, kamar ka ce superlative a turanci misali, kana da abu a ce big, bigger, biggest misali, to razil ƙasƙantacce, arzal wanda fi ƙasƙanci. Arazil jam'u taksirin na arzal. Shi yasa inda ya kawo jami'in muzakkar salim a cikin sautu shu'ara, qalu anu'minu laka wattaba'aka al-arzali, qala wa ma ilmi bima kanu ya'malun, in hisabun illa ala rabbi law tashurun wa ma ana bi talibul mu'minin. To kaskantattu a cikin su bika, sannan leburorin waɗanda suke ba su da tunani, da an kawo abu karɓa suke badiyar ra'ayi, ba tare da sun zurfafa tunani ba, kai karɓa suke. Wa ma nara lakum alaina min fadl, ba mu ga ta inda da kai da su kuka fi mu ba, bal nazunnukum kadhibun, muna ganin da kai da su duk makaryata ne. Kafiran Annabi Hudu su ma haka suka ce, su sun ma fi na Nuhu fasaha, suka ce ma haza illa basharun mislukum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabuna wa la in ata'tum basharan mislakum innakum idhan la khasirun. Cewa wannan ba wani ba ne, mutum ne kaman ku, yana cin abinci yadda kuke ci, yana shan ruwa yadda kuke sha. In dai kuka ga mutum irin ku kuna ɗan adam, lallai kun yi asara, kun tabbata masu asara. Kafiran Annabi Salihu su ma haka suka ce, a'a, kazzabat Samud bin nuzur fa qalu abasharan minna wahidun nattabi'u inna idhan lafi dalalin wasur aw yanziqu alayhi min bainina bal huwa kazzabun ashir sayalamuna gadan man al-kazzab al-ashir inna mursilun naqata fitnatan lahum fartaqib wastabir. Da haka dukkan annabawa haka Fir'auna da kafiransa suka gaya wa Annabi Musa, yana gaya musu cewa don me za ku bi wannan, cewa yana cewa wala yakadu bi mutumin da ko magana zai iya da fasaha bayan ɗan adam ne irin ku, yana cewa an a Fir'auna a Misra da mutanen suna ce Annabi Musa da Haruna, anuminu li basharaini, anuminu li basharaini mislina wa qaumuhuma lana abidun fakazzabuhuma fakanu min al-mulaki. Yanzu sai muka ɗan adam guda biyu, Musa da Haruna, wanda dangin su Bani Isra'ila duka bayin mu ne, wa qaumuhuma lana abidun fakazzabuhuma, suka tsare su, fakanu min al-mulaki. So wannan shi ne ya zama consistent attitude na kafirai tun ran da Allah ya fara aiko annabawa har annabin ƙarshe, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa dan me za a turo musu mutum ba mala'ika ba? Wa ma mana annasu an yu'minu, ba abin da yana mutane su yi imani, iz ja'ahumul huda, lokacin da shari'a ya musu, illa an qalu, fa sai su a ba'atha Allahu basharan rasula. Allah kuma ya rasa wanda zai aiko, sai ya aiko mana mutum a matsayin manzo, mutum kuma manzo.
Su suna duba mutum ɗan adamtaka ba zai ba shi daman Allah ya zaɓe shi ya mai da shi manzo ba. Shi kuma Allah yana nuna musu cewa ai manzo ba a tura shi sai ga jinsin mutane shi. Cewa ana tura manzo ne ma mutane saboda mutum ne ɗan uwansu. Walau da yana ce ya ga faɗa gaba, law kana fil ardi mala'ikatun yusabbihuna la nazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Tun da su mutane ne, ai dole su tsammaci manzo mutum ya zo musu. To wannan shi ne argument ɗin kafirai har zuwa shugaban halitta, suna ce masa wa ma arsalna ma li hadha rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Dan ne wannan manzo yana cin abinci da muke ci, yana zuwa kasuwa yadda muke zuwa? To wannan a duk inda a Alƙur'ani kaji waɗansu sun ce wa annabinsu ma anta illa basharun misluna, to kafirai ne. An kiyaye wannan? Duk Qur'ani in ka ji waɗansu al'umma ta dubi annabi da take kai mutum ne kamar mutu, arna ne. Muminan al'ummar ba su taɓa duba annabi suka ce ma anta illa basharun misluna ba. An kiyaye da kyau? Amma shi annabin yana da dama ya ce ma ana illa basharun mislukum, ko ya ce qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Amma wani al'ummarsa mu'mina yana faɗi ya zama kafiri, amma shi yana da daman ya faɗa. Ga nan Allah na zargin kafirai cewa sun ce wa annabawansu ma anta illa basharun misluna. To kana jin dai sun faɗi gaskiya sai Allah ya halaka su. Cikin laifukan su ake ƙidawa ba, yana cikin laifukan su sukan ce wa annabawansu kai mutum ne kamar mu. To sai kake ganin wannan al'umma da ta rabauta da annabin da babu kamar sa duniya da lahira, ta dube shi ta ce mutum kamar ta bata halaka ba, zai yi? Ko amsa mu zai yi? Ba zai yi ba. In dai kafira annabi Hudu mun tambaye me suka yi, a lissafa mana ne ya sai ka ce a ciki akwai sun ce masa ma anta illa basharun misluna, sai yake fa kazzabu fa ahlaknahum fa akadahum al'azab. Kafira annabi sami ne su sun ce a basharan minna wahidan, mutumin ne kuma, amma kiransa mutum su ji mutum ne kamar su ya isa laifi a haɗa da sauran laifuka a halaka su. Amma shi zai iya cewa ma yana iya cewa inna ma ana basharun mislukum. Ka taɓa ji wani cikin sahabbai an rawaito ya dubi shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko a bayan idonsa ya ce masa ma anta illa basharun misluna? An taɓa yi? Ai ya kai daga sahabbai, sahabi ya yi take. Allah ba zai karɓi wannan ba. Annabi Muhammad ne ma kadai sallallahu alaihi wasallam ba taɓa samu arnan suna ce masa ma anta kai tsaye da lafazi na mukhatab, wato da dalili na mukhatab na abokin magana, second person, su ce masa ma anta illa bashar misluna ba. A'a, sai dai kaga sun ce ma li hazar rasuli, kaga kawun ba a gabansa ba ne, ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. In a gabansa ne kuma ɓuya suke suna murya ƙasa ƙasa. Wa asarrun najwa allazina zalamu, cikin najwa, cikin ganawa, ga israr, ga najwa, ga ɓoyewa, ga kuma ganawa, suna faɗi murya ƙasa ƙasa. Hal haza illa basharun mislukum afatatuna sira wa antum tubsiruna. Ba sa iya ɗaga murya. Ka dubi rashin kunya da bushewar ido na arnan Makka ba, ba sa iya ɗaga murya sai masa ma anta, sai dai su yi murya ƙasa ƙasa. Hal haza illa dai ga israr ga najwa, wa asarrun najwa allazina zalamu. Ba dan Allah ya faɗa ma da ba mu dan cikin sirri, cikin ganawa suke. Hal haza illa basharun mislukum. To kai ana gafarta malam, ina ka samu ka hau bari ka hura ka ce annabi ne mutum kaman kowa? Ai ya nuna arnan Maka sun fi ka kara, dan ba su taɓa gaya annabi maganar nan gaba da gaba ba, sai cikin sirri, cikin koyewa. To a ma wa manan nasu an yi minu in ja'u de illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula.
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. قل يا يا رسول الله لو كان في الأرض ملائكة، da akwai mala'iku a bayan ƙasa maimakon mutane, yamshuna suna tafiya a ƙafa a matsayin nan ne gida, ba baƙunta suka zo a ƙasa ba, su ‘'yan ƙasa ne, ma'ana halittu ne na nan ƙasa, mutma'innina cikin nutsuwa, saboda da in ka ga itmina ana nufin ka ɗauki wuri ya zama ka gida, nan ne aka halicce ka, nan ne wurin zama. To inda mala'iku ne a halicci a bayan ƙasa yadda ‘yan adam ke raye suna tafiya suna zama a nan ƙasa cikin nutsuwa, to la nazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula, da mun saukar musu malakan mala'ika rasulan manzo zuwa ga mala'iku, wato da mun saukar musu da mala'ika, amma kuna mutane ai dole mutum za mu aiko muku ba mala'ika. A nan za ka ga akwai kama tsakanin inkarin annabta da inkarin walittaka. A yadda kafirai suke ƙalubale ne kamansu, don me za su bi a basarar minna wahidan na tabi'u, haka masu inkarin waliyai su ma hujjar su kenan. Kawai ka je ka ga wani ƙato mutum kaman ka, wai shi wali, kana kwashi takalminsa kana bin sa a guje kana masa wai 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 mutum kawai kaman ka. Da Allah yaren bai ɗaya bai ɗaya ba. Ashe waliyai sun tabbata magada annabawa. Shi yasa hatta munkiran masu gada iri ɗaya, hatta lafazan masu inkarin annabawan shi masu inkarin waliyai ke amfani da su. Ashe gado ya cika, ashe gado ya cika. Shi yasa in dai ne mai gamsar da kai cewa wani ba wali ba ne, don ya abin da zai bayar da kawai ka je kana bin wani ƙato mutum kaman ka, ya kulu min ma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabuna wa la in ata'tum basharan mislakum innakum idhan la khasirun. Haka zai gaya ba mutum mai cin abinci irin ka, mai sha kaman ka, ka zo ka bi shi ka kaskantar da kanka, wai kai a dole kana bin wali. Wallahi inda kuka yi mutum irin ku kun tabbata asarar. Da Allah hujjar ba iri ɗaya bace, ba iri ɗaya bace, iri ɗaya ce. Kaga ya tabbata waliyai magada annabawa, hatta masu inkarin masu sun yi kama da juna. Bambancin masu inkarin waliyai kai su ba kafirai ba ne, musulmai ne. Iyaka Allah bai azurta su da haske na fahimtar wilaya ba, amma ba kafirai ba ne tunda ba annaba suke inkari. Amma dai munkire ne, ana ji musu tsoron ƙarshen lamari, karkin bayin Allah zai ja musu su'ul khatimati. To wannan kenan. Law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna, da mun saukar musu alaihim, mun saukar akan su minas sama'i daga saman malakan rasulan manzo mala'ika. Amma tunda su mutane ne dole mutum za mu turo musu. Yana ce walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisu. Da za mu turo mala'ikan, ai tun ya samu ya yi mu'amala da su ya isa musu da sako, dole ya zama ya shiga siffan mutum. In ya shiga siffan mutum kuma sai su ce ba su yarda ba, shi ma mutum ne ba mala'ika ba. An kuma rikice irin na da wala labasa alaihim ma yalbisu. To shi yasa sai mu turo musu mutum wanda aka haifa a cikin su, daga girman shi a cikin su. Shi annabi abin da za ake haifansa cikin al'ummarsa, ya girma cikin su har ya kai shekara 40, wannan shekaru shi ne credential ɗinsu, shi ne credential ɗin shi. Shekaru 40 da ya cikin su, su yi assessing ɗinsa su gani ya taɓa ƙarya, ya taɓa cin amana, ya taɓa zamba, ya taɓa faɗi ba daidai ba. Shi yasa da wannan annabi ke ƙalubalanta annabi Maka sallallahu alaihi wasallam. Faqad labistu fikum umran min qabli, na zauna cikin ku shekara 40 kan Qur'ani ya sauka. Afala ta'qiluna, ba ku da hankali? Ai ban taɓa cewa Allah ya koyi ba sai to da haka wannan kara ci an haife shi a wani gari, ya zo musu daga wani gari, sai ai bai san inda ya ba, ta yi ma wani halin yake yi da kan yazo. Amma nan su suna da shaida a gaban su ya girma. Na'am, in ka bai billahi.
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم Innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Yadda kuma annabawa in sun zo da mu'jiza, kafirai za su inkar ce tsafi ne, ko ba haka ke ba? Tsafi ne ko ba haka ba ne? Haka su ma waliyai sun nuna karama, masu inkar su ce matsafa ne, bokaye ne, ba wani da ta kawai bokaye ne suke yaudarar. Kaga hatta sunan bokancin ma waliyai sun gada yin annabawa. Wato ya ɗaji da annabawa bokaye, su ma sun gada munkirai suka musu bokaye, abun ya iri ɗaya sak, ya zama gado ya cika. Kul kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Kafa billahi shahidan, ya isa shaida, Allah ya isa shaida baini wa bainakum, tsakanina da ku, cewa wannan alqur'ani shi ya aiko da shi kuma gaskiya ne, shi ya turo da shi, ba wai kirkira mai ba. Innahu, sani shi Allah, kana ya kasance, wa lam yazal muttasilan bi zalika, bi ibadihi khabiran basira. Khabiran wanda ya sai ciki da waje ne. Akwai bambanci tsakanin khabiru da basiru. Basiru wanda yake gare, khabir kuma yana ya san ciki da waje, yana da kibra. Ma'ana Allah masanin ciki da waje kuma wanda yake gani, subhanahu wataala.
ومن يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه وناشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما.
ومن يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له أولياء من دونه وناشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأويهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا. ومن يهد الله فهو المهتدي. To a baya da yake wa ma mana annasa an yuminu iz ja'u da illa qalu ab'asa Allahu basharan rasula. Ba abin da yake hana mutane su yi imani a lokacin da shi ya zo sai dai su ya zai Allah ya ko mutum kuma a matsayin manzo. Kaga mani'i kenan, wannan shi ke hana. A wani lokacin sun ta ce wa ma mana annasa an yuzamu da wa yastaghfiru rabbukum illa an ta'ti sunnatul awwalina aw ya'tihim azabu qubulan ko azabu qibalan. Cewa ba abin da ya hana mutane imani, wato lokacin da shi ya zama su istighfari su musulunta, sai in bancin azal ta gabata a kansu, sunnan waɗanda kafirin da suka gabata a farko zai tabbata a kansu cewa na in sun imani a musu azaba, halaka ya zo musu ko azaba ta zo musu gaba da gaba. To kaga wannan shi zai man yadin lahu, wanda Allah ya shirya, fa huwal mutadi, shine shiryayye. Shi shirya na Allah ne. Rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tasha, in ji al-Busiri a cikin Hamziya. Allah shirya ta kace, ayoyinka haske ne, ke wanda kaga dama kake shirya. Dan ka san shirya na Allah ne. A lokacin da dab da za a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, akwai Abu Sufyan ibn Harb, wanda yake da Umayya ne, jika Umayya ibn Abd Shams ne, jika Abd Manaf. To da yake ya saba zuwa kasuwanci sha, to kullum in suka je da abokinsa, in suka yi kasuwanci, sai in je wajen boka ya ɗan duba, su buga ƙasa su gaya musu me zai faru. Shi kenan, duk da za a ci Annabi sallallahu alaihi wasallama ba aiko ɗin ba, sai ya tafi sha. Da ya je kasuwanci, sai suka dawo masauki shi da abokinsa, bayan sun sayar da na sayarwa, sun sayo na saya. Sai ya ce masa, kai, ni kan zan tafi in je wajen malaman duban nan su duba mu. Sai aboki ya ce, kai, ni ba na gaji da duban nan, ka je su duba maka wani abu na farin ciki ka kasa bacci, murna ya hana ka bacci, kai ta sauƙi kana son ka su gaya maka na baƙin ciki, cikin ka ya ɗure don ma ka kasa bacci, ni na gaji. Da aka ya ce, ni kan na saba, gaskiya zan tafi. Ya ce, to sai ka dawo. Yana zuwa sai ya tambayi bokan nasa. Bokan yana jefa alƙaluma ya duba, sai ya ce masa, a akwai babban labari. Ya ce, menene? Ya ce, annabin ƙarshe zai bayyana kwanan nan a garin ku kuma a cikin dangi. Ya ce, bayanin sifofinsa.
Ya faɗi siffofinsa, mutum ne mai haƙuri, mai karamci, mai kunya, mai yakana, mai kyauta, mai yadda lissafawa duk hali na karamci. Da ya gama lissafa, Abu Sufyan na ta kaɗa kai. Da ya dawo masauki, sai ya jefar da sannan sai ya kibe ya zauna ya kwanta. Sai abokin ya ce masa, "A'a, ya daga zuwa nemo labarin, oho, sun kwankwaɗa maka abin da nake jima tsoron ko wataƙila sun gaya ma abin na ban tsoro ko na farin ciki, ka kasa bacci, ba ga irin ka ba." Sai ce, "Mene ne ya maka?" Sai ce, "Yau ya zo min da babban magana." Ya ce, "Me ne?" Ya ce, "Annabin ƙarshe ya kusa bayyana, kuma a dangin da ƙarshe a garin Makka, kuma ya faɗi siffofinsa duka, amma duka siffofin na ga mutum biyu kawai ya kama a dangin, daga ni sai Muhammad ɗan Abdullahi." Kai da mutum biyu ɗin nan ka san kai ne. Wai daga shi sai na Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullahi, su ne kawai sifofin suka kama. Kai kenan sai ya gida, yana dawowa sai mutanen Makka kowa ya zo ya gaishe shi, ya masa barka da dawo. To da yake sun babba shi aika, ka san babban mutum zai je kasuwanci, da Allah ne ma ga kaya na, in ka je ka sayar mun, in an saya kuma a sayar mun, a saro mun kaza. To kowa ne zai tambaya, in ya gaishe zai tambaya, "Ina fata dai kaya na an sayar, ina fata kuma an siyo min wanda zan tura a sayar mun." Kowa zai tambaya. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi aika. An gane wannan? Ya ba wa Abu Sufyan aika. Amma da ya shigo ya gaishe shi, an dawo lafiya, an tada gida lafiya, an tada iyalai lafiya, to alhamdulillah. Kawai kace to bai masa ukun sallallahu alaihi wasallam. A nan ya juya sai ya yi matarsa Hindu yar Utuba, ya ce, "Kai, amma ni a garin nan ba ga mai karantin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk wanda ya shigo masa ya tambaye kayansa an saida kuma an siyo an ci riba, amma shi yadda kika san bai kaike ni ba. Kawai lafiya na ya tambaya, na dawo lafiya, an tabbata iyalai lafiya." Shi kenan sai biya ya buɗe bakinta, sai ta ce, "Aha, ai da baka nan, a'udhu billahi, ya danganta wa mai tsira da aminci hauka, da baka nan ai ya samu taɓin hankali, ai yanzu da ya taɓe a nan sai ya ce maka Allah ne ya aiko shi." To labari ya yi daidai da abin da boka ya faɗa. Ai da ya jima a nan gaban ka, wallahi sai maka dai Allah ne ya aiko shi. Sai shi bai ce maka komai ba, don shi ya sanin da aka gaya maka. Sai kawai kashe kaɗa sannan sai gida abokinsa yake, "Ka tuna abin da na gaya ma boka ya faɗa? Eh. To ka zo daga dawowa na an ce Muhammad ya fara wa'azin cewa wai Allah ya aiko shi." Sai ce, "Haka ne?" "Eh, haka ne." "Kuma abin da boka ya gaya maka kenan?" "Eh." "Wallahi in da ka ni kan na bi shi." Shi abokin fa, ba Musa ba ne. Yace, "Wallahi ni kan na musulunta na bi shi." Ya tashi ya zo musulunta na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi Abu Sufyan daga lokacin sai da aka kwashe shekara 21 ana fafatawa da shi da musulunta. Ga mafarki, ga boka ya gaya masa, a dalilin labarin sa ma wani ya musulunta, amma shi bai musulunta. Sai da aka ci maka da saboda ne, rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tasha'u, man yahdi Allah fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu awliya min duni. Wanda Allah shi ne shi ne, amma wanda Allah ya tabbata za ka taɓa sama masa waɗansu koma bayan Allah da za su tsinci lamarin su shirya da shi ba. Kafiran nan da ba su shirya ba, wa nahshuruhum, za mu tara su yawmal qiyamati, ranar alqiyama, ala wujuhihim, akan fuskunan suna taka fuska, umyan, suna makafi, jam'u a'ma kenan, umyan wa bukman jam'u abkam, summan jam'u asam, wato suna makafi umyan, wa bukman suna baibayi, wa summan suna kurame. Haka za mu tashe su, umyan wa bukman wa summan. Sahabbai sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullahi, muna iya ganin yadda mai kafa biyu ke tafiya, ya ɗage ɗaya ya ajiye ɗaya, mai kafa huɗu ma muna gani, mai kafa takwas ma ko tsuntsa ne muna gani, amma takawa da fuska, ya tafiya zan da fuska?" Annabi zai ce, "Allazi aqdarahum ala al-mashi ala al-aqdam sayubdiruhum ala al-mashi ala al-wujuh, aw kama qala lahu ala al-jibah."
Aw kama qala mimma hadha ma'ana, ya ce Allah da ya ba su ikon takawa da kafa, shi zai ba su ikon takawa da fuska. Na haka ba wahala, ai mai rangama ai da kafa ɗaya ke tafiya, kuma shi ma ɗan mai kafa biyu ai kafa ɗaya ke tafiya, ɗayan kamar standard, yadda kamar standard mashin ne, yakan dogara ɗin sai ɗaga ɗayan sai ya tura gaba, sai ya dogara ɗin sai ya ɗaga ɗaya tura gaba. Amma ba za ka tafiya da kafa biyu a time ba, sai dai ka ɗaga ɗaya ka ajiye sannan ka sake ɗaga ɗaya, kaga dai da ɗaya ke tafiya. A dogara da ɗaya a tafi da ɗaya, sake dogara da wanda aka tafi ka sake yin gaba. Umyan wa bukman wa summan ma'wahum jahannam, makoyansu kuma jahannam, Allah ya kiyaye. Kullama khabat zidnahum sa'ira, duk lokacin da wuta ta ƙone su suka kurmuruje ba abin da yake ma'anan khabat ta bice wutar, wutar jahannama ba ta bice. Nan yana nufin lokacin da nama da ƙashinsu ya ƙone ba ragowar abin ƙonewa, to zidnahum sa'ira. In ka gane fassara ayat sai ka kawo sai misali, innal ladina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nar kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha limadha liyadhuqu al'azab. Kafirai in sun je lahira da su tuba, Allah zai jefa su a wuta. Duk lokacin da naman jikinsu ya nuna, ya ƙone, ya lalace, sai Allah ya kera musu sababbin jikuna da sabon jini da sabon jijiya da komai, a sake babbaka su, in sun ƙone a sake canza wani naman, dan dai ne don su ci gaba da ɗanɗana azaba har abada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Azaban jahannama ko na sakan ɗaya ne rai ba za ta iya ɗauka ba ga nan dindin ne. Kullama kama zidnahum sa'ira.
ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا. Cewa a zalika jaza'un, wannan shine sakamakon su don ne bi annahum kafaru bi ayatina, saboda ayoyin sun sauka an musu bayani filla filla, amma suka kafirce, suka ki karɓa. Da annan kafaru wa qalu, maimakon su karɓa su yi suka ce a idza kunna izaman wa rufatan, shi in mun zama ƙasa, wa rufatan mun rugurguje, ƙashin mu ya rugurguje, mun zama ƙasa, a inna a izaman in mun zama ƙashi, wa rufatan ƙashin ma wanda ya rugurguje muka rugurguje, shi a inna la mab'usuna, za a sake tashin mu kuma mu zama khalqan, sabuwar halitta, mu zama halitta jadidan, sabuwa fil, kamar wanda ƙasa bai cinye ta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ga sahabbai cikin Sahih Bukhari cewa a cikin mutanen da suka zo kafin ku akwai wani bawan Allah da ajali ya zo masa, ya ga laifukan da ya da yawa, abin ya firgita shi, sai ya ce wa ‘ya'yansa, "Shin dan Allah na muku abin da za ku yaba mu a duniya?" Suka ce, "Haba baba, me ya kawo wannan maganar? Ba dan kai ka aure ba mu kafin ba ma gan mu a duniya." Yace, "Kuna so ku saka mu?" Suka ce, "Ai ba sai inda ƙarfi ya kare." Yace, "To dan Allah na roƙe ku, duk wanda na mutu kar ku binne ni, ku hura wuta ku ƙona gawata, sai ta gurguje ta zama toka, ku raba tokan gida biyu, rabi ku jefa a cikin teku, rabi kuma ku watsa iska ya kwashi." Suka ce, "Baba, an gama." Da ya mutu suka ne suka hura wuta suka ƙona shi, sai da ya zama toka, zallan toka, yadda mutane Indiya ke yi, sai da ya zama toka. Suka raba tokar gida biyu, ana ji, rabi suka zuba a kogi, rabi suka watsa a iska. Take Allah ya ce mala'iku su haɗo tokan nashi, su haɗo shi take. Haka aka haɗo shi, ya gan shi tsaye gaban Allah. Allah ya ce, "Ka ɗauka ba zan iya tashin ka ba?" Ya ce, "Wallahi Allah, ba na shakkan za ka tashi ni." To me yasa ka yi haka? Yace, "Wallahi firgici da saƙon da na ma, na rasa inda zan koyi kaina na ce ai haka." Yace, "To je kana yafe maka."
Kaga ko da bai da Allah ya zargi annabi. Ai za ku na idaman wa rufatan, mun zama da gaggajen kace ai inna la kusafin za mu zama cikin wanda za a tayar khalqan da mutane ta jadidan sabuwa.
Assalamu alaikum. Na akramakallahu, akwai masu tambaya. Bayan sun yi gaisuwa sun ce suna tambaya ne, ɗayan ya ce tafiya ya same shi, ya yi tafiya ya dawo, so bai sallan azahar da la'asar ba, idan ya dawo zai yi ta a matsayin ƙasar ne ko zai cika sallah ne?
A aikin da ya dawo gida kuma da sauran lokaci, a dole in ya dawo zai yi sallan azahar ɗin cikawa ne, tunda ya zo inda ake cikawa, ya riga shigo gida. Da a ce jiya ne bai yi sallan azahar ba, kuma a wurin tafiya ta same sai yau zai rama, shi ne wa in kana safariyatan qadaha safariyatan, wa in kana hadariyatan qadaha hadariyatan, yadda malamai suke. Amma ya bai rana ba ta faɗi da sallah ba wai ran koyo ne, tana da sauran lokaci, to zai biya ta yadda take ne, ma'ana ya cika ta in azhar da asar ne in ya iso gida. Amma in ramako ne, shi ne zai biya ta a yanda ya ce ta bashi.
Sai mai tambaya na biyu ya ce akar makalla, akwai wani lokaci da akan sha magani, a cikin maganin akwai kamar maye, ya ce kamar haka bommi akan haɗa a ba yara, kuma wani lokacin ma manya sukan sha a matsayin magani, shin wannan ya halatta?
In ba wani magani sai shi ya zama shi ne zai warkar, wannan uzuri ana da shi, babi ne a cikin karatun fiqh mai zaman kansa, na cewa malamanmu na fiqh suna gaya mana cikin karatun fiqh suna cewa ko da abin nan ne, giya ne ya daskare, wanda ake da irin kofi irin na da wanda ake da garin hatsi, in ya zama ko ya tsinke kai, ko da ma ƙashin kifi ya makale a wuya, ana so ya wuce aka rasa, sai abincin da yake haramun ne za a ci don ƙashin ya wuce, sai a ci in ya zama shine magani. So a magani ana iya yi, ya zama da amma ad-daruratu ko ad-daruratu tuqaddaru bi qadriha, ana auna lalura ne da yadda nauyin ta yake. To shi yasa, na'am.
Akra, sai babban bako da muke tare da shi a nan shine Professor Muhammad Sani Bello Mainan Zazzau.
Na'am.
Sannan sai mai tambaya na gaba ya ce akar makallahu, mu Tijjarawa mun ɗauki Salatul Fati fiye da Salatul Ibrahimiyya, bayan Salatul Ibrahimiyya daga Annabi Muhammad aka samo shi, ya muka fifita haka?
To mu bayan Allah mun ɗauki da mota da jirgin sama da kumbo da jirgin ƙasa, duk mun ɗauke su abu hawa kamar jaki da doki.
Alhamdulillah.
To me yasa muka fi son motocin da bai saba ya kera akan da waɗanda Allah da ikonsa ya kera ba wasu su ne jakuna da raƙuma
Allah
da dawakai? Gara ma mutum jana mun ɗauki Salatul Fatiha kamar na Ibrahimiyya ne, ba mu raba ba. Amma kai kuma ka fi son mota akan jaki saboda imanin ka da rawana ne. Kuma kana da ƙin jakin nan, ba Allah ya turo ne kera shi da kansa ya kera, amma ka raina jaki, kullum tsakanin da shi zaki. Ka fi son mota akan doki, ka fi son jirgin sama akan raƙumi. To kai kuma in mun ɗauki Salatul Fatiha kuma Ibrahimiyya, kai ne hukuncin da ka fi son mota akan jaki da doki? Kai ba san da Allah zai kai ka. Gara ma mun ɗauka daidai ne. Kai kuma wata ran ma mukan biya Ibrahimiyya, amma kada mota ta kawo shi ne.
Babu.
Amma kullum kana hawa mota ta da Allah ƙara maka ta tafi sabunta ma. Ga kuma jaki shi Allah ya ce amma da doki, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha, Allah ya ce wa zina, kai ado, amma yau ba ka adon da su, kana neman motoci masu tsada daga Turai na yayi, wanda su za ka hau, ka bar na Allah. To in an ji aka tunan da kai kuma lallai ya za ka amsa wannan a gaba Allah? Amsar da ka bayar ma ni za mu.
Akramakallahu, sai jama'a da yawa masu neman addu'a gare ku.
Dukkan muna addu'a, muna roƙo Allah albarkar Maulana Sheikh Usman Bauchi.
Amin.
Dukkan bukatu gaba.
Amin. Amin.
Albarkar wannan wata da albarka.
Amin.
Albarkar su Tijjani, albarkar su Ibrahim.
Amin.
Shi kenan?
Eh, shikenan.
Allah mana gafara.
Amin.
Allah ya ji kan mu da iyaye da iyayen da Allah ya saka shi.
Amin. Amin. Amin.
Allah ya ji musu da
Amin.
Allah ya musu da musu, Allah kare ka da albarkar su.
Amin.
Allah ya ji lafiya.
Amin.
Allah ya Lafiya. Albarka Allah ƙara so ku karama.
Amin. Amin. Fatiha salatul fati. Amin. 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 Amin.